Assalamu alaikum. So za mu ci gaba daga yadda muka tsaya a cikin abin da ya gabata. So yanzu za mu zo wajen doctor, za mu shiga doctor class namu. Doctor class namu akwai abin da za mu gyara wajen hoto. Wancan karan mun bar shi ba mu gyara shi ba, yanzu za mu gyara shi, folder na hoto. So a nan wajen ba za mu bar shi haka ba. So za mu zo nan, zan sa haka. Kowa ya gyara nashi, in ba haka ba baya saving a folder ɗin da ya kamata. Yana saving nashi a wani folder ne daban. So ya kamata ace yana saving nashi a folder ɗin da ya kamata. So yanzu ba zan koma sake ce. So yanzu muka je, so za mu kalle, kun ga gashi yanzu yana saving nasu a wannan folder ɗin da ya kamata. Yanzu ba zan canja hoto mu gani. Ba zan ce saving wannan hoton, ku kalla wannan. So ba zan zo nan in saka wajen dentist, sai in saka, ba zan saka a optician. So muka je wajen hoton, gashi za mu ga ya saving nashi. Kuma again yana ƙara yana saving part na hoton a cikin database namu. Kun ga gashi yana saving part ɗin. So haka muke so. So wannan kenan. I think kusan shi kenan. Yanzu za mu fara reading, yadda za mu reading nashi ya fito a wannan abun namu. So wajen reading, abin da za mu yi amfani da shi, za mu koma JavaScript namu kuma again. So kada ku manta, na ce muku za mu dawo kan data table namu. So kun ga ga abun data table namu nan, ga variable ɗin nan da muka bashi. So amma ba haka ma ya kamata mu yi shi ba. Yanzu zan zo in ce const data table ɗin nan, zan ɗauke shi, zan dawo da shi nan. In na dawo da shi nan, zan kwashe su duka a nan. Zan zo da wannan nan, zan sa comma, sai in pasting nashi. So haka zan yi. Yanzu zai kasance data table ɗin duka yana ƙarƙashin variable mai suna data table. Su kuma wannan za su kasance kamar attribute ne na wannan variable ɗin. Duk da haka abin mu zai yi aiki. So ba zan yi, kun ga gashi duk da haka yana aiki lafiya lau. So ba abin da zai same shi. Amma kuma akwai gyare-gyaren da za mu yi a cikin shi yanzun nan. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku. So da fari zan fara da ba ku haƙuri. Za ku ga mun fara bidiyo ɗin amma na zo na katse. So za ku ga kaman na ɗan yi wani abu. So abin da yake faruwa shine mun fara bidiyo ɗin tiryan tiryan, amma wannan darasi an fara shi an samu technical error ba tare da ni na san cewa technical error ya zo ba. So sai yanzun nan da nake kan editing zan saka muku, sai nake ganin wannan technical error ɗin. So kuma ya katse bidiyo ɗin sosai. So dole sai na tsaya na sake maimaita muku daidai wajen da aka katse. Domin gaskiya a wannan bidiyo yana da muhimmanci, domin shi ne fa wajen saita data table ɗin. Yadda idan muka saita data table a cikin wannan project ɗin kaɗai, so kai ma da kanka za ka iya ka gani ka ci gaba da saitawa da kanka a cikin kowane irin project naka. So da fari za ku ga a wancan bidiyo ɗin na ce muku na dawo da data table kan constant variable mai suna data table. Da na dawo da shi, so dama akwai processing, which is mun san processing true, akwai state save. So amma state save ɗin ban faɗa muku shi ba. State save shine yake sa kaman a ce idan table yana kan page 1 ko yana kan page 2 ko page 3, so ko da ka fita ka sake dawowa zai tsaya akan wannan page ɗin, ba zai dawo page 1 ba. Shine state save ɗin nan. Shi kuma server side ɗin nan da muka ƙara shine zai ba mu damar mu yi amfani da Ajax, wato kamar mu yi amfani da API, kamar mu kira table ɗin ta hanyar API. Kamar Zai ba mu dama ya kasance mu ba wai muna haɗa data namu kamar yadda muka haɗa shi a wancan bidiyo ɗin muka haɗa su waje ɗaya ba. A'a, wannan za mu separating wani file daban wanda wannan file ɗin shine zai riƙe data namu. Sai mu kira data ɗin ta hanyar amfani da Ajax, ko in ce Ajax request ko API request zuwa cikin table namu. So shine gashi nan mun kira Ajax ɗin, gashi mun ba shi URL, mun ba shi key na URL. So wannan data type object ne. Object ɗin mun ba shi key na URL, sai muka ba shi value. Wannan value ɗin kuma kun riga da kun san shi, process URL namu ne wanda yake ɗauke da wannan /admin/process, sai kuma name ɗin, which is doctor. So sai type, wani irin request ne zai tura? Zai tura post request ne. So in ya tura post request zuwa ina? Zuwa process page namu. So ga data, abubuwan da zai ajiye, kuma data ɗin it is based on function. So data ɗin za su je a function ne. Function ɗin mun bashi parameter na d, mun bashi parameter na d, sai shiga, sai muka initiating, muka ce d.order. Wannan na yi shi ne domin mu samu daman yin order, mu samu daman seta order na table ɗin. Sai ka ce d.order, gashi nan mun saka shi a cikin array, sai muka ƙara initiating column. Ga column nan da order da array key na 0. So gashi nan da column kuma. Wannan kuma directory ne, dir ɗin nan na specifying nashi as directory ne shi ma, c d.order da wannan na column. Sai action namu. So action namu shine list. Kada ku manta cewa da action ne fa muke defining abubuwa a process namu, action namu. Sai kuma filter, wanda shi filter za mu yi bayanin shi a bidiyo na gaba. So duka waɗannan su ma za a yi bayanin su a bidiyo na gaba, ba wai a cikin wannan bidiyo ɗin ba. So yanzun nan bari mu je mu fara seta shi wannan page ɗin na page ɗin namu. Mu je controller namu, wanda admin process, ga nan process, ga doctor process namu. So za ku ga abubuwan da yawa fa, za ku ga abubuwan da yawa. So kun san na riga da na ce muku na riga da na yi. So yanzu zan cire yin da na yi, zan fara shi daga farko. Zan zo in ce else if, in ce action, if action is equals to which what, menene action namu a can? List. Idan action namu list ne, sai ya bamu mene? Sai mu ce mu yi haka. So za mu fara. So shi a table ɗin, in ba ku manta ba, muna defining table name. Ban san ko a saman nan, yauwa, gashi nan mun defining table namu as doctor. So in ba ku manta ba, shi data table yana zuwa da common, akwai wasu permanent data wanda yake riƙewa idan aka tura shi, musamman da ya amfani da shi a server side. So permanent data ɗin da yake riƙewa shine nan akwai draw, a bayan draw akwai length, akwai search da value nashi. So za mu zo, zan fara defining nasu ɗaya bayan ɗaya. So draw equals to, zan saka shi a yadda yake ne, post draw, no, in small letter ne ba capital letter ba, draw. Sai length. Wannan length ɗin zai taimaka ne wajen yin a kaman a ce wajen yin a next page da wannan abun. So length ya zai kasance. So sai kuma start. So daga start kuma sai na ƙarshen, which is search value. So is equals to search. So wayannan su ne permanent request ɗin da yake riƙewa, permanent parameters wanda yake zuwa a cikin request na data table. So bayan su kuma akwai wannan abin da muka saka a ciki, wanda mu muka ce na order ɗin nan da muka saka da kanmu, which is zan fara su yanzu. Zan ce order column index shine ci ɗin nan, haka nake saka shi. Sai mu ce order Column. Sai na biyun shi, which is order directory, order column directory. So shi kuma dir ne za mu sa, which is directory yadda muka define nashi. So za mu zo za mu mounting nashi da wato ainihin database namu. So kada ku manta database namu kuma kun san database da muke amfani da shi, which is a DB library, DBFlex, wanda ni na creating nashi kuma nake amfani da shi kusan a duka project ɗina. Kuma za ku iya ku dai amfani da shi a cikin project naku. Sai DB. So zan zo zan sa shi DB kamar haka saboda na initiating nashi tun a farko kuma kun sani, sai in sa table, sai in sa sunan table ɗin, which is mun riga da mun verify nashi a wani variable mai suna table a sama. So sai mu bar shi haka. So yanzu abu guda ɗaya, ban san ko ne bidiyo akan na search ba. Ban san ko ne bidiyo akan search ba, amma dai zan yi na search. Amma na filtering na riga da na yi bidiyo a kai, yana nan a bidiyo na gaba, amma na search ne ban sani ba, haka zan bar shi. So zan zo zan ce if is not if is not empty kai, if is not empty search value, if is not empty search value, idan ba empty in search namu ba, ba a saka shi kamar ana typing search. So ga za mu mounting wannan, ba wai mun initiating wannan ba ne. Yanzu za mu mounting na wannan da wannan, za mu concatenating nashi. Wannan suka bibiyi class na SQL sun san yadda ake concatenating. So kai tsaye a cikin wannan library na DBFlex mun sa concatenating da sauƙi. Kawai za ka dinga amfani da arrow ne, zai dinga concatenating duk wani rule da kake so ka joining da shi wannan abun naka. So wannan muna so mu yi amfani da search ne. So za ku ga yadda zan yi search a sauƙaƙe. Kawai search ɗin zan zo in sa, zai fara duba columns, zan defining column ɗin da zai yi searching ɗin a ciki. Zai duba first name, last name, username, sai shikenan iya abin da zai duba kenan. Kun ga column ɗin in array ne, sai mu ce to search value ɗin kuma fa, sai mu zo mu sa, which is shine variable namu da na saka shi a can. So abin da zai faru a nan shine idan ana searching, so kai tsaye system ɗin zai dinga duba wa'annan column ɗin har sai ya samu match. Idan bai samu match a first name ba, zai je column na gaba last name. In bai samu a last name ba, zai je column na gaba username. In bai samu kuma a duka ba, shine zai dawo da cewa not found. Abin kenan da yake yi. So sai na gaba shine columns by columns. Wannan by columns ɗin shine za mu saka shi mu ce a'a, ya dinga show mu, ya dinga sorting mana, ya sorting by ID or by first name or by last name or by username datas ɗin. So shine zan saka shi yanzu zan yi shi. So za mu zo za mu creating variable mai suna columns is equals to column ɗin da muke so mu sorting nasu, first name, last name, username, sai status, saboda su ne column da za mu duba, sai kuma date, shi which is za mu ce created at. So I think shi kenan mun gama. Sai nan mu zo mu ce order column, wani variable ɗin daban. Za mu kira wancan, za mu kira wannan variable ɗin, sai mu kira mai wancan abun order ci namu. Column directory, mu ce if it is not null, if it is not null, sai ya bamu wannan, ya bamu na farko. So order direction is set, order cd Set order cd ya ba da order cd. If it is not set order dc, ya ba da shi in descending order. So I think mun gama da wannan. Yanzu za mu mounting nashi da database namu. Shine za mu zo wajen order by namu mu saka shi. Order by, mu fara da order column, sai order direction. So shikenan. Sai offset kuma. Wannan offset ɗin za mu so mu defining a wannan abun ne mai sunan shi, dan ce muna so mu defining pagination, shine za mu yi amfani da shi. Int, ina son in faɗa mai cewa variable ɗin da za mu yi da zai shiga cikin shi integers ne, shi yasa na saka int ɗin nan. Amma za ka iya ka saka shi ko da baka saka ba, amma although ni gaskiya a yawancin abuna ina saka shi domin na fi gamsuwa da hakan. So sai in ce limit. So limit namu shi ma zan saka mai, sai in sa mai length, sai in bashi variable na length. So zan creating zan saka su a cikin get. So yanzu ne na initiating nashi. Yanzu zan storing nasu gaba ɗaya zan akan wannan variable mai suna result. Yanzu mun tura request ɗin kenan zuwa database, zai dawo da data ɗin. Wannan get ɗin da muka yi shine muka tura request. Request ɗin ya fara tun daga kan nan, yana yi yana yi har nan. Nan duka concatenation ne na faɗa muku, yana yi har nan sannan ya tsaya a daidai nan. So yanzu za mu ƙara tashin wani total record wanda zai ba mu kuma total records, which is shi ma za mu zo mu ce db shi kuma sai mu zo mu sa count. So zai counting mana duka. So sai na gaba kuma total filtered. So wannan shi kuma based on filter ne. So wannan based on filter ne, no, ba based on filter ba ne, based on abin da suka zo, abin da suka zo idan ya kasance if it is not empty, so abin da muka yi a nan mun ce ya duba mana idan an yi searching, idan ba a yi searching, wato idan an yi searching sai ya ba da wannan a matsayin total filter, ya counting result namu a nan ya ba da shi a matsayin total filter. Amma idan kuma ba a yi searching ba, kun gane yanzu nan mun yi shi akan zai ba da total record ne based on abin da muke da shi. Kada ya kasance an yi searching kuma ya zo bai bayar da pagination daidai, shine muka saita shi a nan. Abin da muka saita kenan, idan an yi searching so zai ƙirga result ɗin da aka yi searching ɗin, sai ya bayar da su a matsayin count, sai ya bayar da su a matsayin total. Idan kuma ba yi searching ba to kai tsaye dama akwai total record namu gashi nan, shi kai tsaye shine zai ba da shi. So abin da na yi kenan a nan wajen. So abu na gaba shine column titles. So shi kuma column titles, za mu ba shi go. So sai data namu, data namu kuma za mu saka shi a cikin array ne, za mu fitar da su direct. So yanzu za mu zo mu fara, za mu ce for each result as Kuma kun sani row zan ce for each result as row. So abun a zan wannan abun nasu. So yanzu code ɗin suna nan, na ga abun na son yayi tsayi, ba zan pasting wannan tukunna, wannan HTML wannan abun ne. A nan abun da na yi shine na ƙirƙiri variable ne, gashi nan mai suna action, sai na bashi button. Da na bashi button, sai na dinga bashi attribute. Za ku ga ina bashi attribute, gashi data first name, sai nake bashi abin da data ɗin ya zo da shi, first name. Sai na ƙara ƙirƙiran wani attribute mai suna last name, shi ma na ƙara bashi value last name. Na ƙara kiran mai suna specialization, na bashi specialization address. Haka na yi a nan wajen gaba ɗaya. So akwai dalilin yin hakan, za ku ga dalilin a darasi na gaba ko kuma idan mun ci gaba za ku gani. Sai shi kuma nan na ƙara na zo na creating wani, na ƙara concatenating, don na concatenating wannan ne. Bayan na gama da button na farko, sai na ƙara ƙara mai wani abun, sai na ce mai to ya duba idan status namu is equals to 1. Idan status is equals to 1, sai ya ba da daman mu trashing, ya ba mu daman kamar mu trashing a doctor ɗin. Amma idan status ɗin ba is equals to 1 ne ba, wato it means cewa yana trash kenan. So sai ba mu daman mu mene, mu activating nashi, shine wannan activate ɗin. Za ku ga gashi ga activate. So amma kuma fa wannan to mun gama. Sai kuma ga button da na ƙara concatenating, wannan shi kuma shine delete button namu. Delete button namu duka suna ɗauke da attribute na data ID. Wannan shi ma kun ga akwai data ID, duka abubuwan suna ɗauke da wannan attribute ɗin. Domin da wannan data ID ɗin ne za mu iya mu locating doctor ɗin da muke so mu yi aiki a kan shi. So sai na gaba, which is image da kuma status. So image da status su ga nan image namu abu ne mai sauƙi. Na creating variable ne mai suna image, sai na bashi image a HTML thing. So wajen source nashi, which is src, na bashi public URL. Kun san mun riga da mun creating nashi, which is main app URL, which is URL na application namu, slash public, sai na ce mai slash thumb, ya locating thumb folder, sai ya locating sunan hoton. In ya locating sunan hoton, shikenan zai bamu hoton. Sai na bashi width 60 pixel, height 60 pixel. Sai status shi ma na zo na yi mai wannan abun a nan, na ce mai if status is equals to 1, to ya ba da cewa is the, ya ba da success, ya ba da badge na active. Else kuma fa ya ba da inactive. Abin da muka yi a nan kenan. So sai abu na gaba, so shine raw data. So wannan yana wannan kamar mun zo ne muka rubuta abun. Yanzu nan ne za mu fitar da value da abubuwanmu da abin da muke so mu showing. So da farko za mu fara da ID, ID, sai image. So wannan su ne abin table namu direct. Wannan idan za ka yi a wani abu, idan ana amfani da data table kai tsaye, shi zai baka column, ba sai ka defining column ba. Kawai idan ka shigar da data ɗin a cikin data haka, so za mu encoding nasu su koma JSON. In suka zo a JSON, shi zai ƙarfi JSON ɗin, zai processing JSON file ɗin a JavaScript. Da ya processing nashi, sai ya bashi title, ya bashi komai, ya bashi column da rows da komai, ya fitar da shi. Yanzu kamar muna defining, kamar mu ce a row guda a samu ID, a samu image, a kuma a samu username, a kuma a samu column na name, which is za mu haɗa shi ne mu ce first name, sai mu concatenating nashi da last name, sai su kasance name kenan. So sai na gaba, which is status, shi kuma kun san variable ne. Sai na gaba, which is action, shi ma variable ne. So fa sai na gaba, which is date, ya bamu date. So date ɗin kuma muna so ya bamu shi don based on format da mu muke so ne. Don fara da D. So D zai bamu wani format ne daban, zan ce D M Y. Nan zai bamu farkon suna na ko no, ya kamata na saka D D D biyu zan saka, ɗaya babba ɗaya ƙarami. So wannan abin da zai bamu na farko, wannan zai bamu farkon suna guda uku.
Na ranar da muke ciki, sai kuma number ranar a wata 20 kaza ne, a'a 1 ne ko wai yaushe ne. Amma wannan zai ba mu idan Friday ne zai sa Friday, idan Thursday ne zai sa Thur da sauransu. Wannan M kuma month ne, zai ba mu watan da muke ciki amma a based on number. Sai Y ɗin nan zai ba mu shekaran da muke ciki, shi ma based on number but in full. Kamar yanzu 2025 zai ba 2025. So sai in zo in ce string to time. So sai in kawo row. So wannan function ɗin string to time yana ba mu damar mu converting time wannan abun zuwa string. Abun da yake ba mu dama kenan, kuma abun da na yi da shi kenan a nan. So yanzu ga shi na seta su. Yanzu zan zo in linking wannan abun, linking nashi again. So zan combining nashi domin a samu ya ba da abin da ake so. Align combine from 0 to count row data minus 1. In na gama zan yi muku bayanin abin da muka yi a nan insha Allah. So abin da muka yi shine, a ƙa'ida wannan ya kamata ne ya zama associative array. Abin da yasa na ce ya kamata ya zama associative array, domin cewa idan kun san a wannan abin namu ya kalle shi da key nashi, ya kasance wannan mu bashi 0, mu bashi 1, 2, 3. So da haka nake yi gaskiya, normally da haka nake so, amma kun ga defining nashi associative array wani wahala ne. So sai na zo sai na yi research, sai na gane cewa zan iya in creating nashi, in combining, in creating associate, in sa shi ya zama associative array ta hanyar amfani da wannan function ɗin array combine. Abin da wannan function ɗin zai yi shine zai combining mun abubuwa ne guda biyu, zai combining mun a array. So zai creating array, normal array a farko, gashi zai creation nashi daga kan 0, zai fara daga kan 0 zai ƙare akan total number na wannan abun, na wayannan na data ɗin da ke kan raw data, zai ƙare a kansu. So sai array values, shi kuma array values zai joining key ɗin da value ɗin nasu, wanda wayannan su ne value ɗin namu dama mun gani. So zai ɗauki value ɗin ya bashi a nan. So abin da muka yi kenan. Da muka gama kuma dama mun creating data variable gashi nan as array, sai muka shigar da data ɗin duka cikin data variable namu. So yanzu kuma abin da ya rage mana shine mu fitar da data ɗin mu koma da su JSON, domin wannan abin namu ya samu ya kalle su, wato JavaScript namu ya samu ya ga wannan data ɗin. So za mu zo za mu creating variable mai suna response, sai mu sa shi is array. So mu ma muna so mu koma ne, mu koma mai da abu. So sai mu ce, fatan kun tuna da variable namu na draw da na creating nashi a sama, record total. Yana da muhimmanci a total records record filtered. So wannan akwai s a nan, kar a yi kuskure kamar yadda na yi, sai kowa ya gyara nashi. Sai Abu na gaba, columns, column titles, sai data, data. So wannan kenan. Sai mu zo nan mu ce echo JSON encode, wato za mu koma da su JSON kenan, response, sai mu fitar da shi. So kai tsaye idan muka yi haka a nan a wajen data table namu, gashi nan data ɗin za su dawo. Kun gani, ga data ɗin nan dai da ya ce init complete, wato when complete, idan ya gama kenan gaba ɗaya. Idan abun mu ya gama, so zai dawo da abun nan a matsayin JSON. Gashi nan data namu a matsayin JSON. So data namu kuma kun san akwai columns, zai ce if JSON columns, zai duba. So dama API ne, na faɗa muku API ne muke amfani da shi. So zai ɗauki columns ɗin, zai ɗauki abubuwa duka shi, sauran ayyukan duka shi zai yi da kanshi, zai yi sauran ayyuka. Yanzu mu abin da yanzu ya rage mana shine mu koma page namu na doctor, which is za mu je view, which is in admin, wajen page namu na doctor, sai mu je wajen table ɗin. So in muka zo za mu share komai duka, ba za mu share komai, komai sai mun share. In muka share komai, sai mu zo table ɗin mu defining nashi kamar haka. Za ku ga na sa table, table, table strip ID ɗin nan a saka shi daidai. Wajen data filter ɗin nan a saka shi, so a saka shi, sai mu zo mu sa table head, iya abin da za mu sa kenan, sai mu ba shi row nashi, sai mu sa ID, image, username, name, status, action, date. Shikenan, dukansu za mu yi su in table head, th, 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 th. Sai mu ƙara rufe shi da wancan abun nashi, mu ƙara yin table head a nan mu rufe shi. So insha Allahu in muka zo muka shiga, za mu ga abunmu normal. So ma ni ba za mu gwada shiga. Yanzu kun gani, za mu gan shi kamar haka za mu gan shi. Kun ga gashi nan wajen status da muka saka, gashi kun ga yanzu yana ba mu daman cewa mu trashing wannan, yana ganin shi a wa, amma na taɓa trash zai kalle shi a haka. Kun ga gashi yana ƙara ce min. To wannan kenan duka. Kuma zan iya zuwa in yi searching. Wajen searching, kun ga gashi ina searching, kun ga ya bani John, ina searching nashi. So wannan kenan insha Allah a darasin kenan gaba ɗaya da muka samu ba mu kawo shi ba, aka samu mishkila. Yanzu gashi alhamdulillahi na samu na kawo maku, sai mu haɗe da ku a darasi na gaba. Na bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.